Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. An saki 'yan ta'addan da suka tuba daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suna matuƙar nasara a kan 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe yana bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar horo, ba don komai ba illa su kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin a ji abin da yake shirin faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro ka sani, a yanzu haka ka san cewa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a koda yaushe babban burinsu shine su ga cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa irin 'yan ta'addan da ake kamawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar kamata ya yi a hukunta su, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa 'yan ta'adda sun addabi ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa akan yadda yake ganin cewa ya dace a ce an kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai yanzu haka a labaran da muke samu shine za a saki 'yan ta'addan da suka tuba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Masha Allah, matasan Niger ta hanyar artist na Niger, Abel Zamani, abun alfahari wanda ya kamata mu dukan mu 'yan ƙasa, musamman ma matasa, mu koyi da shi. Idan kuma kuna tuna kira na Baba Tchiani da ya kira duka 'yan ta'adda, ya ce ku zo ku aje makamanku a gina ƙasa tare da ku. Akwai 'yan ta'adda da yawa wanda sun ji wannan maganan kuma sun aje makamai. Har yanzu ana zancen ga suna an hidda adadi mai yawa wanda yanzu sun dawo ciki suna rayuwarsu da mutane. Cameroon kuma, Issa Tchiroma ya ce shi ne ya ci zaɓe. Ta yi zan mu gani a karon farko cikin shekara fiye da 40 sabon shugaban ƙasa a Cameroon. Sannan kuma ƙasar Faransa ta ɗauke shugaban ƙasar Madagascar, wai ta ce ta ɗauke shi ne don yana ɗan Faransa. Babban magana. Farko dai abun alfahari wanda ya kamata gaskiya mu jinjina ma a mawaƙi Abel Zamani da ya yi alkawali kuma ya cika. Tun da ya yi wani concert a 2020 da ya yi alkawali, ya ce kuɗin nan da aka samu za a sa su a gina makarantu da su. To a nan gashi nan ya cika alkawalin shi da class guda ga ta nan an yi ta alakwal Kwara Kano Nord. Gashi nan an zo ana bikin da ya ba da kilan wannan class king Abu na jinjinawa. A nan zan mu gani ya yi classe ne guda, ya sa mata tabululuka, ya sa mata komi da komi, da shi da abokan aikin shi, ko kuma in ma shi kaɗai ne ya yi abun nan. Wannan darasi da ya kamata mu yi koyi da Abel Zamani gaskiya, bayan mu jinjina mushi, mu gode mushi da wannan initiative da ya ɗauka, shine na cewa 'yan ƙasa mu dukan mu gaba ɗaya, kan mu jira wai dole sai mun haɗa wani kuɗi da yawa wanda za mu yi wani babban abu. Nan zancen classe guda ake. Idan gobe aka samu wasu matasa, ba dole sai mutum ɗaya ba, gobe aka samu wasu matasa wanda su ma suka haɗa kuɗaɗen kuɗaɗen su, suka je suka buɗe wata classe guda, za ku gani cikin ɗan lokaci an yi makarantu, an yi lakwal masu gini, maimakon ma lakwal na gidan zanen nan da 'yan siyasa suka bar mu a cikinsu. Ba shi ba kaɗai, wurin yin rijiyoyin ruwa, wurin taimaka ma 'yan uwanmu cikin karkara musamman ma, kai har muna iya zuwa mu riƙa yin likitoci kamar yadda muka gani kamfanin SOS sun yi likita a infirmerie a Agadez. Kira ne muke ma kanmu mu 'yan Nijar, in dai zan mu iya, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu hali, mutane da yawa suna da abun hannunsu. To gaskiya lokaci ne wanda yanzu mu tashi mu gina ƙasar mu tare. Yana da kyau mu canza tunani da muke yi kullum, da muka saba kuma da aka koya mana na cewa hukuma ce take yin komi. Wallahi a duka duniya, ƙasashe da suka ci gaba, akwai 'yan ƙasa wanda suke yin abubuwa, makarantu, likitoci, gyaran hanya, amma abubuwa da yawa wanda suke yi don su gyara ƙasarsu da su gyara garinsu. Kira ne nan ga mu dukkan mu 'yan Nijar da mu yi koyi da Abel Zamani a wannan abu da ya yi. Daga Tilaberi kuma da zancen ta'addanci, yanzu nan muna magana wanda suka tuba daga ta'addanci. General Tchiani ya jima yana kiran da cewa duka 'yan ta'adda suna iya ajiye makamansu su zo a gina ƙasa tare da su. To akwai 'yan ta'adda wanda in sun ba da kansu, sun dawo sun sallama kansu ga ƙasa, ba barinsu ake nan da nan a shiga batun da sai an tabbatar da cewa ba za su zama haɗari ba a cikin ƙasa, kuma su ma ba za a zo a same su wani ya zo ya kashe su ba ko kuma ya musu wani abu. To ana yin centre na inda ake taimaka musu su koyi rayuwa kuma su manta abun da suke a can baya. To akwai wani centre wannan guda cikin santurori wanda akwai su wajejen Tilaberi, wajejen Agadez da sauransu. Wannan daga centre na Hamdalaya a Tilaberi, inda aka hiddo mutum 369, shikenan sun kare shirye-shiryen su, an tabbatar da su da cewa yanzu su ba hadari bane a ƙasa, kuma an tabbatar da cewa za su shiga su fara rayuwarsu kaman ƙasa. Abu ne wanda shi da kanshi gubernar na Tilaberi ya shugabanci wannan taron. Sannan kuma da suka kare wa'annan mutanen guda 369 nan, duka aka ba su wasu abubuwa wanda za su tallafa musu su fara rayuwarsu insha Allah cikin mutane. Gubernar na Tilaberi da kanshi ya kira ya ce yanzu wa'annan mutanen kan mu riƙa ɗaukan su kamar makiya ne, tunda sun tuba sun aje makamai, kuma yanzu suna so yanzu su ƙara gyarawa da a gina ƙasa da su. Anan muke ƙara kiran duka wasu 'yan ta'adda na cewa ku zo ku aje wannan makaman. Ta'addanci ba abun yi ba ne, ta'addanci ba wani abun kirki zai kawo ma ba ko a duniya nan, ko kuma a je cikin tsautsayi a kashe mutum ya mutu, ya mutu kafiri, tun da 'yan uwan shi musulmi ne yake kashewa. Muke kiran duka wani mai ta'addanci ya aje bindigogin shi, ku zo mu gina ƙasa tare insha Allah. Daga Cameroon, zaɓen shugaban ƙasa. Mun gani bayan kwana 2 har yanzu résultat officiel bata hito ba, amma ɗan takara na biyu wanda shine Issa Tchiroma ya hito a cikin ma wata declaration da ya yi a bidiyo, ya ce shine yanzu ya ci zaɓe, kuma yana jiran Paul Biya, shugaban ƙasar Cameroon, ya kira shi dan ya mushi barka. A nan ya kirawo duka wasu ma'aikatu ko kuma ma'aikata na cikin Cameroon, sojawa, lauyoyi, jujuna, mahukumta kenan, journalist da duka 'yan Cameroon cikin gida da 'yan diaspora na waje, na cewa yanzu lokaci ne da su riƙe amana kuma su yi ma Cameroon aiki. Ya kira musamman ma amma wajejen shari'a, ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata su yi adalci kuma su fifita intérêt na Cameroon ba intérêt na wasu mutane ba. Anan kenan yana ba da alamar na cewa ka ai wata murɗa-murɗa na résultat na zaɓe, tun da ya ce shi ya tabbata da duka résultat da suka yi, to shi ne ya ce wannan zaɓe na Cameroon. Mun gani to Paul Biya zai amince da ya faɗi a wannan zaɓe ko kuma mene zai faru cikin 'yan awoyi ko kuma cikin wasu kwana 1 zuwa 2 daga Cameroon insha Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso? Na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda a yanzu haka kowa farin ciki yake dangane da yadda yake ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai sauya ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma zai kawo wasu ci gaba a ƙasashen wanda mutane da yawa su ma za su yi alfahari da shi. Babu shakka, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana alfahari da irin ci gaban da ƙasar take samu. Haka zalika kuma da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake nuna soyayyarsa ga talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda duk wanda yake bibiyar labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar abubuwa ne masu muhimmanci. Haka zalika abubuwa ne waɗanda suke ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe, wanda fatan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar shine a kodayaushe kada a sauke shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Bazoum. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, domin kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan irin abubuwan da yake gani ya dace a kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ba don komai ba illa don ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.